أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تكتبنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا هم النبيين والمرسلين هم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هم لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا أهله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمناه أو أتت به علينا كل ما شئنا وأردنا وترزقنا بها حكمة عالية من فضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا رب يوم لا يعود حفظ ما في السماوات وما في الأرض. هذه بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والكاتب من التي تأتينا بالظهر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi a cikin suratul jinni, wato sura mai suna suratul jinni, wato sura ta 72 kenan a cikin surorin Alƙur'ani, wanda wannan sura ba wannan sura wato an ambace suratul jinni. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Ubangiji Ar-Rahman mai kamar jin kai, Ar-Rahim mai kamar jin kai. Suratul jinni, wannan sura sunan da suratul jinni, wato an ambace suratul jinni saboda magana wanda za a yi a cikin ta akan aljannu. Wannan sura makiyatun, wato Makka ta sauka. Wai ita 28 ayatan, aya 28 ce. Tana da kalmomi ɗaya ɗaya guda 285. Tana da haruffa ɗaya ɗaya guda 870. Takan tashi kamar haka. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an yi saɓani da ganin da ya yi ma aljannu, saboda su aljannu wato wasu jikunkuna ne, wato waɗanda suke wato jikunkuna ne na iyatu kuma hawa iyatu. Wato su aljannu jikunkuna ne, amma jikunkunan kamar misalin na wuta, hawa'i kuma kamar hawa'i ne, abin da yake ba a gani haka, abin shi ya wuce. Suna da iko da ƙarfi wato na shiga cikin sura daban-daban, amma wasu surar ba mai kyau ba. Su mala'iku su ne ke shiga cikin sura mai kyau, su ko aljannu bisa ga sabanin sura mai kyau. Ana ba su sura kamar yadda za mu faɗi daga gaba insha Allah a cikin bayanin yadda annabi ya yi, yadda ba a masu ya ce ya gani. Amma sura su da za a ba su ba irin sura ta mutane ba. Misali, da masu aljannu kashi uku ne, kashi uku ne. Akwai waɗanda suke hawa'iyai na, akwai waɗanda suke suna iya wato tashi takawa sama su yi ta yawon ga sarari ko ina, sannan suna da iko na sauka ƙasa kuma su yawata ko ina. Waɗannan akwai waɗanda suke su kuma suna da sifa kamar irin, suna zuwa cikin sura kamar irin sifar karnai ko macizai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe maciji, saboda wasu aljannu, wasu macizai aljannu ne, suna riga da cikin sifa da dabbobi daban-daban. Wasu ma raƙuma, wani ma raƙumi ma jin ne, ga su nan dai suna cikin sura daban-daban. To wannan shine su, shine a sifa ta su aljannu. Wato an yi saɓani a kansu, wasu sun ce su aljannu dukkansu zuriya Iblis ne. Wani ƙauli an ce a'a, ba zuriya Iblis ce ba, shedannu daga shedannu aljannu su waɗannan an ce su ‘ya'yan Iblis, suna suka dinga rataya haɗawa da mutane da don ka fida sai shi ɗauko ɗa ne guda shi haɗa da su, shi kai ƙoƙari mu haɗu da shi wuta. Wannan ki don ƙauli an ce to su ko aljannu an ce waɗanda suke ubansu aljanu shi ne ubansu, aljanu wanda yake waɗanda suka taɓa zama suka riƙa duniya kafin ainihin a turo Iblis a kore su, kafin shi ma a kore shi a turo Annabi Adam, su aka ware turo a duniya suka zauna suka yi ta ɓanna. Sai aka turo Iblis ya riƙa duniya saboda ba su zama haka ne. Da ya zo ya riƙa ta sai zan shi kuma abin ya lalace saboda ya yi girman kai, ya ɗan karamanci, ya yi ta'addubi, ya nuna sai shi lokacin shi na mulkin sama yana mulkin ƙasa, saboda ko sama shi ya jagoran mala'iku kuma ƙasa shi ne jagora. To daga nan sai Allah ya ƙwace mulki saboda dai ainihin hasar da Annabi Adam, sai Allah ya ƙwace mai mulkin ƙasa, ya ƙwace mai mulkin sama. Jin ɗaya Allah ya ce ni ja'ilu fil ardi khalifa, shi ke sai dai ya ce a ka ba to yi mini ga dai ina mulkin ƙasa ina mulkin sama, a ce za a sai khalifa cikin ƙasa ba ni ba. To daga nan da ya shiga hasar Annabi Adam ya ce sai ya gani. To wannan shi ne a takaitaccen tarihi na shekaru Allah ya na aljanna. Ila Allah ce kul ce ne da su ya Muhammad, ya kai Wato an aiko mini wahayi, wa ukhbirtu, an labarta mini bil wahyi, wato an yi kawai an yi wahayi min Allah, ga Allah ta'ala madaukakin sarki, annahu ay annabi shani, ay annahu istama'a nafarun min al-jinn, nafarun jama'a min al-jinn daga cikin aljannu, istama'a sun yi saurare liqira'ati karatu ba. Waɗannan aljannu an ce jinnu Nasibina, wato aljannu na Nasibina. Nasibina wani wuri na can ƙasar Yaman, wato ana ce wurin Nasibina. Manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya fita zai na wurin tahiya da shi da sahabbai za su je suƙul Ukaza. Suna cikin tahiya, dama tahiya ta wata wurin kwana aka kai aka kwana, da aka kwana da safe a sallar subahi. Wannan lokacin ne aljanu su kuma kafin haka, kafin aiko Annabi sallama, suna sata saurare sama, suna jin saurare wani labari ga ƴan uwansu, su kuma ƴan uwansu wanda suke saman su suna ji ga wasu, su ko suna ji ga wasu, suna ji ga wasu, haka mala'iku su ko abin da wasu da mala'iku kalama ta ga wasu na al'amarin gaibu ko wani abu da wani abubuwa da waƙi a wanda ya aukuwa, sai in suka saurara suka jiya, sai su da sauko, sai su je su wala bokaye. To lokacin da aka ayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zan an hana su wannan, amma ba hana su ba. Wani lokaci su je su yi sata jin su dace, wani lokaci kuma ba su ji. To ana cikin wannan, sanda aka aiko Annabi gaba ɗaya, gaba ɗaya sai aka yanke wannan. Gaba ɗaya aka yanke, ba ɗaya ba sanda za su je su saurare. To wannan sata sauraren da aka hana musu na gaba ɗaya, to shi ne abin ya ba su mamaki. Sai suka zo suka iske wato babansu, shi ne Shaitan Iblis, suka ce mai to, yanzu mun shiga wani hali, yanzu an hana mu sata saurare, ba mu san dalili ba, wannan abu ba bai yi wa gaban ba. Saboda ka yi matsaya da su, abin da ya kamata a je a zagaya, a bincika, za a samu abin da ya sanar da wannan. Shi ne sa aljanu suka watse cikin duniya suna neman mina na asalin wannan abin. Cikin wannan da aka yi, sai suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wani wuri da aka ce Baɗanun Nakhlati akan hanya. To sai suka tarar da manzo Allah sallallahu alaihi yana sallar subahi akan wannan hanya, akan hanya ta ainihin suƙul Ukazi bisa hanya. To nan wurin nan sai suka ce manzo Allah yana sallar subahi. To nan na sai suka ji karatun Alƙur'ani. Suka ji karatun Alƙur'ani da kyau. Bayan an ƙare, sai suka koma suka tara jama'a suka ce to, suka ajiye suka ce to, mun ji wani al'amari, mun ji ana wani karatu na Alƙur'ani, muna tsammanin akan wannan ne, ce lallai akan wannan abin ne. Wannan abin shi ne ya faru. Saukar da wannan shi ne ya hana a bari a saurari. To wannan a taƙaice kenan. Su aka ce mutum da su yi da wa zalika fi salati subhi, wajen a cikin sallar subahi, bi Baɗanin Nakhlin, a cikin wani rayuwa ce Baɗanin Nakhlin. Mawri'un wani bagire da baina Makkata, tsakanin Makka wa Ɗaifa. Wato, wa wallazina, su a waɗanda aka zukiru aka ambata fi qawlihi ta'ala, cikin zance Allah da ya ce, wa yasarruna ilayka nafaran min al-jinn ko yastami'una al-Qur'ana. Yanzu walamma hadaruhu qalu ansitu, walamma qadaw, walamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin, qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila Saka saurare. To sai ga sun zo sun ji wannan. To da suka ji wannan, Qur'ani ya kama su. Su waɗannan sai dai zan wato sun jayu. Da suka jayu, wato sai suka koma wurin yan uwansu. Qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce musu, qalu sai suka ce mu yan uwansu, sai ga wani mutanen su. Lamma da musun da suka koma ilayhim ga suka ce inna haqiqa mu sami'na mun ji qur'anan alqur'ani, wato ajaban, wato wanda aka mamaki min gare shi, fi fasahati a cikin fasaharsa, wa gadarati ma'ani da kaurin ma'anoninsa, wa gairi zalika. Kaga sun jawo kenan. Sun jayi. Sannan sun ga ce ya hadi ila rushd, sako ya hadi ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim. Wato shi na shirye suwa ila rushd zuwa ga shari'a, wato shi ne da al-imani imani, wasu wa sawaba. Fa amanna bihi, muka dai sai muka yi imani ne. Kaga su ne su tarde muka yi imani kuma mun ba da gaskiya ne. Wannan nushrika daga yau kuma ba za mu sake wato hada ba da yau ba bayan yau ba haka abin bauta bi rabbina ga wani da hada wani mutum guda, ba za mu sake hada wani abin bauta da Allah daga yau. Kaga sun zuciya wannan shi ce shi na ce mutabari. Wani wani kuma an ce wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sahabbai, sai ce an aiko da zuwa mutane da aljanu, saboda ka zan je da wa'azi wa'azi, wane ne ka zuwa shirke ni? Ki sahabbai ya wani kowa ya shiru. Ya sake ce wane ne ke zuwa shirke ni? Kowa ya shiru. Ya sake ce wane ne? Sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ni ya Rasulullahi. Ya ce to lokaci. Sai suka kama hanya suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya. Sai suka ce can cikin wani rahi. Suna wannan rahi akwai wata itanya ta dabino, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma Allah da musu yaka ya to sai ya yi zaɓe ya kewaye ce, ya ce kaga zaɓe ka, ya ce kakka ya daga shi ka tsaya da kakka ya ko ni kakka ya daga shi. To shi ne sai manzo Allah ya ci ga ya kama ya shi na ɗinka annabi, shi na ɗinka annabi. Ko da ya manzo Allah ya zo ga wani ya tsaya, ya ce sai ga wasu irin mutane, wasu irin halitta kamar dawaki. Shekowa ɗaya suka suna ta sun ka taru, sun ka taru, sun ka taru, sun ka taru, har sun ga manzo Allah, labarin da manzo Allah. Ina cikin ana wani irin sauti wanda ba za mu ji ba. Yace na matsu, ya ce ba don da annabi ya yi min iyaka ba, ya ce kai ka gana ko milijiya da na isa in gani kar wani abu manzo Allah. Yace amma sai ya haƙuri. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi ya zauna tare da su, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe can, sai da sai kawai lokacin zuwa ya yi. Sai manzo Allah ya dawo wurin shi ya ce da ba da za su fitowa ya ɗauko jallo. To ja ka ga da jallo, akwai jallo na ibn Dabino wanda manzo Allah ya sha, akwai jallo na ruwa, sai ashe ibn Dabino ya ɗauko ba ruwa na ɗauko ba. To shi ne da ya taho sai manzo Allah ya zo ya ce ba ni ruwa don a yi arwala don a yi sallah. To shi ne ko da ya zo sai ya ɗauko da nan sai ya tsaya da nan da biyu. Manzo Allah kullu hada hu. Sai manzo Allah ya tsarki sai ya koma. Ya rauna ya koma. Ya koma can ya yi musu sallah, bayan musu sallah suka kare. Waɗannan an ce su 12,000 ne. Sai manzo Allah sai ya dawo. Da ya dawo ya ce manzo Allah ce ni kake halal. Ya ce ai ya Rasulullahi. Kaji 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 kaji. Ai na yi niyyar in zo da riske ka sai tuna da abin da kake ni. Ya ce ai da kayan da kayan cikin layin nan da ni ma da babu sake koma ruwa da kake yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, bayanin zai ƙara zo can kanu alaihi libada ɗin nan. Za mu ƙara za mu bayani. Eh, to shi ne ba Allah kuma ko sarki ya ce wato wa'annahu
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وإنه
Da sha'ani, wato a cikin sha'ani na ɗau sha'ani fiya cikin da wani wani da ya kuma da ainihin kuma bagire biyu waɗanda zo bayan bayan wannan, wato wani al'amari shi ke wanda hakika shi, wato yana al'amari shi ke ta'ala da wato jaddu ta'ala jaddu rabbina, Ubangijinmu, wato girman Ubangijinmu ta'ala ya ɗaukaka daga wani tsohon kuɗin malamai. Tara za jalalu, girmansa ya ɗaukaku, wa almatu da girmansa, amma da su ilai, wato game da abin da aka danganta zuwa gare shi. Mata da sahibatan, bai yi sahibatan mata ba, wata mata ba, kamar da wasu suka raya, kamar da wasu suka raya cewa Maryam mata Allah ce, wala wala da bare da, kamar da suka raya suka ce Isa ɗan Allah ne. Wa innahu Allah kana yaqulu, wa innahu yadda al'amari shike, kana yaqulu safihuna, safihuna wawayen mu, ma'ana jahiluna jahilan mu, kana sun kasance yaqulu suna cewa, suna faɗin shaɗaɗan, wato nisanta ko kuma zuruba Allah ga Allah, guluban, wato zuruba bi kasar a cikin ƙarya, bi wasu yi da suna Allah bi sahibata da mata wal walad da. Wa inna zananna ko anna zananna.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah haka na Allah ya ce wa innahu, wato wa inna haqiqahu zananna, mun tabbata, wato an mukaffafatu min sakilati wa ismuha mahdhuf, ay taqdiruhu kenan annahu yana al'amari shi ne lan taqulu al-insu, mutane ba su cewa, waljin ba su wani, waljin da mutane da aljanu ba su wani kalmar ƙarya ala Allah ga Allah. Ni ake ƙarya ga Allah shine bi wajhihi, da saboda Allah da zalika da ɗan da mata. Hatta ta bayyana, hatta ta bayyana da yau a har ainihin wato muka gano kalmar ƙaryarsu bizalika da wancan ranka. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki zai ce wa innahu kana rijal. Ka gani, wa innahu haqiqa bil arab shahayu bi kana rijal dama da wancan da wuri biyu bayan sa. To wannan shine wa innahu haka hayo dai yadda al'amari shi kana rijalun min al-insi, wasu mazaje sun kasance min al-insi daga cikin mutane, ya'uduna suna neman tsari, yata'awwaduna suna neman tsari bi rijalin, wato da wasu mazaje min al-jinn daga aljannu, suna ɗaukar su aljannu suna da wani ƙarfi da barka ta kariyar wuri. Shi ne yanzu da sai suka sauka ga wuri, wato fi saboda cikin halin kowarsu. Wato a cikin halin tafiyarsu in sun ka sauka bi makufin ga wuri wato mai ban tsoro, fa yaqulu kullu rajulin, ko wani namiji in zai sauka ga inda zai aje kaya ne ya zauna, zai ce a'udhu, ina neman tsari bi sayyidi hadal makani, ga shugaban wannan wurin, wato ina neman tsari gare shi, wato min sharrin, daga sharrin, min sharrin, daga sharrin wato sufaha'ihi, wawayensu waɗanda ka zowa su yi waswasi ga mutane su shiga cikin mutane, wai wawayen aljannu. To kaga wannan da suke yi wala ko sai suka daɗa ma aljannu bi kawjihim da neman tsarin su biyan da su, suka daɗa musu rahaƙan, wato girman kai ko rahaƙan shishigi, ruwa da shishigi. Wa ƙalu, har su aljannu suka ce sirnal jinna wal insa, mun jagoranci mutane da aljannu, saboda kamar yadda aljannu suka gabatar da mu, haka nan su ma mutane sun gabatar da mu. Duk inda suka sauka sai sun nemi Sun aje muke nan kamar alloli. Su zauna ku sai wannan abin ya daɗa ma ainihin aljanu wato ɗagawa. Madadin in suka sauka ga wuri su ambaci Allah. Akwai abubuwan da ya ambace su da aka sauka wuri, wannan wurin duk ba abin da ka samu mutum. Ga ya ta a'udhu billahi, a'udhu kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Idan ka sauka ga wuri kawai da haka nan so uku, to in Allah ya so babu abin da ka samu ga wurin. Ko kace salamun ala nuhil alamin, salamun ala nuhil alamin, salamun ala nuhil alamin wa ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. In ka faɗi haka, duk inda ka sauka komai a dajin nan Allah na ɗaure mai baki sai da ka tashi ba abin da ka taɓa ka. To kaga amma sai suka bari, sai suka kama ta'awuzi da aljanu. Saboda haka sai ya daɗa ma aljanu girman kai. Ya daɗa musu girman kai. Wa annahu
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Abinda yasa abinda suka gano a Allah ya sa su aljanu na guda tara suka musulunta ga abin da suka gano. Wato wannan waƙiƙa su aljannu ay jinnu aljannu zannu wato sun yi zato kamar da nan kamar da kuka zato ya insu ya ku mutane an ku kafa da sakilati wa ilmuha ma'lum ai annahu wa ta'ala shi suka ci lan ya wasa Allahu ahad Allah ba zai tada ko mutum guda ba ba da mutu bayan mutuwarsa. Qala jinnu sannan sai aljanu suka ce wa inna haqiqahu lamasana sama wato yanzu mun je sauraren wato sama rumna mun yi isra kasami sauraren wato sama mu sauraren abin da mala'iku ka wada ma wasu mala'iku su wada ma wasu har abin su wada kunnuwansu. Wajen na sai muka iske muka samu saman nan wuriya wato an cika ta wato hasan da tsaro min al-mala'ikati wato daga mala'iku shadidan matsarni wa shuba da kuma tauraro dukkan tauraro muharrakatan mai kuna wa zalika wa taraka lamma busa nabi sallallahu alaihi wasallam ya faru ne sai aka aiko annabi kamin a aiko shi muna samun mutai mu ji sauraren abin da muka ji mu zo mu faɗa bokaye yanzu da an kulle boka sai dai shi ƙarya wa inna haqiqahu kunna.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Alhamdulillah. A su aljannu farkon al'amari sun zo suna satan saurare, suna samun suna ji wani shi taka wani, wani taka wani, har su je ƙolon ruwa can sama suna jin abin da mala'iku kaura mai yawan su mala'iku. Sanda aka haifi annabi Isa wato sai aka hane su daga sammai guda uku, amma bakin sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu su suna iyawa, suna iya samo sirrin abin da wasu mala'iku kaura ma wasu, ba kuma tare da yuna ta taba su ba. Amma sai da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato aka hana su sauraren sa ta sama duka gaba ɗaya, sai duk suka rikice da su da boka da suka kama labari duk abin ya lalace suka rikice. Aka je aka ci samun bokaye manya-manya irin su Shaku, irin su Sadiku, ana ta binciken su wani adali mina na adali. Shi Sadi wani tsohon boka ne wanda shike ya yi shekaru masu yawa har ya makaci. To sai aka zo aka tambaye shi aka ce mina na To shi ne sai ya ce a ba shi lokaci, sai bari sai da dare, sai ya hau wani wuri, sai ya ta abin da suka ya ce, ya ta abin da ka sai yana ƙara ya ce to shi ke nan ce wannan dalili za a yi auku annabin da na cikin Larabawa, yanzu mulki ya tashi daga bani Isra'ila, wato Yahuda da ya komo ga Larabawa da amrin hadas kaza kaza, shi ke nan sai ɗaya ne ɗauki sai mutu. Shi ke nan saboda ni saboda ya riga ya san tsoro ya kama shi kuma ya ƙarshen su ya sai ya mutu. Wannan shi ne dalili. Allah da iko ne ya sa a kan alfarman manzo Allah yanzu ba wani boka wanda ka faɗin abu na gaibi shi faɗa sai dai ƙarshe ƙarshe babu. A ce akwai aljanu ƙarya ne. Duk wani bokan da ya ce maka shina kiran aljani ko magana da shi, wallahi wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya na. Ka lallabe shi ka bi shi ka mutu sai ka gane ƙarya yake, wallahi ƙarya yake ba yi ba. Tun da aka manzo Allah sallah, tun da aka kuma manzo Allah wannan tayyar babu babu shi ƙarya ne. Bi shi da mutum za ka gane ƙarya ne, za ka ƙare wasu shi ne ke da rayu, amma ƙarya shi ne. Wato wai na hakika mu kunna mun kasance nan na kuku ko da nan wai na hakika mu kunna mun kasance ƙauna mabasihi gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance na kaulu muna zama ga maƙa'ida wato mazauni da sami wato don sata saurare min ha da sama. Ai nasami muna saurare, muna sata saurare wato a can cikin sama din. Fa man yasami lana yanzu kan duk wanda ya je saurare don sauraren nan ya ji da hu shahaban nasara, ya ji zai samu shahaban tauraro rosadan wato magagge lahu gare shi, shi na dai na jira ne da zuwa wannan yura ta fito daga tauraro, ba tauraro ne ba, yura ta ke zuwa ga tauraro, wato wata irin wuta ta zo ta ƙone shi. To daga wannan shi an ma wani sanadin ba aka hana yin tsari ko gashi cikin rami, saboda akwai sanda aka dan kure ne ya aka yi kuren aljani, amma wata ta saurare ba za su samu ba. To amma akwai inda aka sanda tauraron ka je ko yulan nan, in ka je ko yula sai ya kure wani, to wannan in ya kwado a kace in ya shiga rami bai fita, in bai samu ƙone ba da ya shiga cikin rami bai fita sai ya zan da ya to nan na mutum ka zuwa ka iske mutum ya zo ya yi ɗan cikin rami ko ya yi kashi, sai dai ka ji an ce ai na iske shi ya mutu, ko daga nan ɗaya ce yanzu ya yi zuwa da wuri kaza sai ɗaya shi je ya wuce. Kuma duk hanyar da aka da magani bai warke ba, don kibiya suka haɗe ne ita ya aka samu da kibiyar nan wato shi kenan aka samu hanyar haka da nan ba liƙi, duk hanyar da aka ba a yi magani da wuya wani kuma ma na aka iske shi ya mutu. To daga nan shi da aka hana manzo Allah ya hana kashi cikin rami, ya hana kashi cikin rami. Sannan kuma istizani shi ko neman wato ɗan aka wato aljannu cikin gida da yake an su aljannu suna shiga tashakkuli da yawa, an ce suna zuwa tashakkuli suka ba da mace tsaye kama da karnai, kama da irin raƙuma da sauransu. To kuma waɗanda yake ba su da kyawun kama, to idan suka zo suka shiga cikin rami a cikin gida ko suka shiga cikin gida a gare su, umarnin shari'a ta yi in cikin gida ne a neme su izini sau uku. In aka neme su izini sau uku, aka neme su izini yau, sun gobe sun ka dawo aka nema, duk suka dawo aka nema, to ba aljanuna ba samu dace a musu. Amma ya aljanuna ba za su komo ba, ba za su dawo ba. Wannan dalilin wannan shi ne akwai wanda daga cikin sahabban manzon Allah ana ce da shi shugaban Khazraj Sa'ad ibn Ubada, an riga san shi tarihi, waɗanda suke suna a jagororin da asalin tayyar manzon Allah Madina, hijirar manzon Allah Madina. To shi wannan shugaban Khazraj wato babban mutum ne, shi asali kamar matsayin sarki su ne, in ba don akwai abin ba da shi a matsayin sarki ko kuma yana daga cikin sarakuna. To koyo shi mutumin jama'a wata Ya ce, sai ya ce wai, saboda haka ya ce, qad qatalna sayyidal Khazraj Sa'ad bin Ubada wa ramainahu bi sahmaini wa lam naqta'hu ba'da. Hakika mun kashe Sa'ad bin Ubada, shugaban Khazraj, wa ramainahu, mun harbe shi, bi sahmaini, da kibiya biyu, wa lam naqta'hu ba'da, kowa da muka harba bai kure zuciya ba. Kaga da ya kure zuciya, shikenan sai shi wani ya haukace har abada. Ba da ba su kure zuciya ba, sun samu da mafaka sai mutu. Saboda haka shi kuma daga ran nan aka hana yin kashi cikin rami. Saboda haka a nisanci kashi cikin rami. Ursila, ai ursila, an bakar da shi lahu, wato ga ainihin wannan aljanin nan. An dakatar da wannan tauraro ko yuna, yana nan yana ko da hukare shi, wato lirma don a jehe shi bihi da wannan yuna. Allah ya ce wa inna, suka ce wa inna hakika mu la nadri, ba mu sani ba, shin asharrun urida, wato sharri aka bi da adam istiraki sauri da rashin samun saurare da wanda a cikin ƙasa, an arada bihim rabbuhum rashada, ko ko Ubangiji suna nufin rashadan shiriya, shi ne khairan alheri gare su. Allah na nufin alheri saboda an ya ta kare. An ya ta kare kenan. Wa inna.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa inna haqiqa mu, wato minna salihuna, daga cikin akwai salihai ba da su Qur'ani, waɗancan guda tara ɗin can da kuma guda 12,000 ɗin nan da manzo Allah ya musu wa'azi, dukkan su suka karɓi musulunci, suka ci gaba da watsa addini cikin aljanu. Wajen mutum aljanu 12,000 suna manzo Allah ya zo ya musulunta su ba, ya ba su addini. Su 12,000 suna suka watsu a cikin aljanu duniya gaba ɗaya, da kuma guda tara ɗin can ya zama kaga mutum aljanu 12,000 da guda tara suna can suna watsa addini. Yanzu kuma abin ya watsu, har yanzu akwai musulmai aljanu musulmai masu tarin yawa. Kamar yadda mu muke mutane da musulmai masu tarin yawa, haka nan su ma cikin aljanu akwai musulmai masu tarin yawa, masu tarin yawa. To, shi yasa wani lokaci idan mutum aljani ya shige shi wanda a musulmi, to wannan ba za shi hana shi komi na aikin addini ba. Amma wani lokaci shi kan taimake shi da ƙara karwa shi da kula da addini. In ko wanda kafiri ya shige shi, to abu ya lalace. Duk abin da abin alheri yana hana shi, ya hana shi sallah, ko ya hana shi arwalla, duk wani shari'a cikin shari'ar Islami sai ka ga an hana shi wannan. Duk sanda ya ce zai wannan, ko shi kwana, ko rashin lafiya shi kama shi. Allah ya kiyaye. Wa minna duna zalika, daga cikin ku kuma akwai wannan koma bayan waɗancan ka ai, wato akwai ƙaumun, wasu mutane ghairu salihin, waɗanda ba mutane kirki ba. Kunna mun zama ɗara'iqa, wato hanyoyin irin daban-daban, firakan ƙungiya-ƙungiya, mukhtalifina daban-daban, musulmina akwai musulmai, wa kafirin kafirai. Wa inna zananna.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به. فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Suka ce, wa inna haƙiƙa mu, zananna, mun zaci, ai, an mukhaffafatu min saqilat, ai, annahu wa ta'ala shike, lan nu'jiza Allah, ba za mu tsere ma Allah ba, fil ardi, a cikin ƙasa, Walan nu'jizahu, ba za mu ainihin tsere ma Allah har mu gudu, ai la narudu, ba mu kuce ma Allah ka'inina duk inda muka shiga min Allah cikin kasa, aw hakimin duk inda muka gudu min hada kasa, wato min hada cikin ta bisa sama, a cikin sama. Wa inna haqiqa mu lamma sami'na lura sanda muka ji shari'a shine alqur'ani, amanna bi, mun imani da alqur'ani nan. Wa man yu'min bi rabbihi, duk wanda ya imani da ubangijinsa, wala ya ga ba ya tsoro bi takalidi huwa kenan, shi ba shi tsoron bakasan da ƙasa, wato da ƙasa min hasanati, kyakkyawan aikinsa, kyakkyawan aikinsa ya zartu. Misali wai daga sanda ya ji tsoron Allah ya gyara, wato ba ya tsoron bakasan ɗin nan, aiki ne ba kuma wanda yi bayan mai kyau, wancan ba kuma wanda za a juya shi, amma sai mai kyau a haɗa mu. Saboda rahama Allah, wala rahaqa, bale zalunci, zulma zalunci, bale a ɗibi wanda muka yi mai kyau a rage bai ba. Bin ziyatin rabi fi hasan fi sai a cikin mummunansa shi ne an haka a ɗibi mummunan aikin mutum kuma a ɗibi a ƙara mutum cikin mummunan aiki ne a ɗebo a ƙara mai domin ya samu mummunan aiki da wannan bai wa Allah wanda hakika mu.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Wa'anna haƙiƙahu da yake kana cewa inna inna duk waɗannan anna ya fi ƙarfi anna don da min shahara. Wa'anna min nan muslimuna, cewa a haƙiƙ cewa mu min nan muslimuna daga cikin akwai musulmai, wa min nan qasitun kuma akwai wato fajirai kafirai hajjaji da jairai da kurin kawai kayan su. Amma a zama duk wanda ya musulunta ya jayo wa ulaika wannan shanaka la harau rashada, wato sun yi ne rashadan, wato shari'a. Allah ka shirya da mu. Asalu sunni hidayatul shari'a. Wa amma al-qasiduna, amma waɗanda ake a nan kafirai waƙa suna zamowa haɗa mai kirarwa, wato makamashi ne jahannama ko ta jahannama ko da makamashi. Wa'anna ɗin nan da aka cewa wa annahu ya zo fi isra ashara mawdi'a da wuri 12. An lura, wato hiya su ne wa annahu ta'ala, cewa shi Allah madaukakin sarki, wa anna minna, cewa mu, wato wa anna minna, cewa mu daga cikin akwai musulmai, wa minna wa ma bainahuma, da abin da aka gano daga ƙasar hamzati, in an zo da shi da ƙasar hamza istinaba ya zo bisa istinabi, sabuwar jumla, sabon ainihin magana kenan. Wata ya wato da fata su, wato bima da ba bi wujuhi bi wajhi wa bima yuwajjihu ko bi ko bima yuwajjihu, don abin da suka ainihin fuskantarsa bi da shi, wato na waɗanda wata wani guda 10, ai an innahu ai annahu qala ta'ala, Allah ya ce fi kufar Makka, a cikin kafiran Makka, wa an mukaffafatu min sakilati wa ismuha, sunan da ma'zum shafafe na, ai wa annahu su wa huwa shi ma'tufu ala annahu min shay'in sama, wa cewa su wa annahu istaqamu, su kafiran Makka nan da sun daidaita ala dariqati, wato ga hanya dariqatul islam, hanyar musulunci, dariqatul islam, hanyar musulunci, dariqar musulunci ko babu kamar istighfari, salatin annabi da la ilaha illallah. Allah ya ce da sun daidaita akan 7 sinin da shekaru 7, sun samu wani wato shekara 7. Shi na Allah ya saukar da Alƙur'ani cewa da sun daidaita wato akan ɗariƙa madaidaiciya, shi ne musulunci, da sun shiga musulunci, to sun tsaya kan hanya madaidaiciya, kawai madaidaici. Allah ya ce da mun shayar da su ruwa. Ashe kaga rashin ruwa da muka samu, wato da cirutoci da mi duk mutane na samu tana ta hanyar sabon Allah. Amma da babu sabon Allah, babu da zunubi, da duk waɗannan abubuwa Allah na kore mana. Da babu sabon Allah, idan ba ka sabon Allah, tuwa guda sai kai kwana 10 da shi. Amma in ka ɗaya ka gobe ka sashi, saboda in ba hatta dauda mai yawa duk sabon Allah ka kawo ta. Amma idan ba ka sabon Allah, ko tuwa biyu gare ka, sai ga tuwa 100 gare ka, kullum ka sa shi kamar sabo. Amma da duk sabon zunubi ya yi ma da ka tuwa da an jima kaɗan ya koma ga makirki. In buƙata sai shi kama wani. Saboda ko tuwa bai buƙatar musulman Allah. Saboda haka Allah ya shirya. Saboda haka jama'a, wato ɗariƙun ga na waliyan Allah a riƙe su ƙwarai. Ɗariƙun ga na waliyan Allah da suka kawo muna, kowace ɗariƙa Allah ya ba a cikin shiga, musamman ɗariƙa Tijjaniya, to a yi ƙoƙari a riƙe su ƙwarai. An kawo su na domin ƙara ƙarfafa musulunci. Wato abu na wanda a cikin abu dama akwai shi, amma ba ka saba yi ne ba, amma sai ka samu jagora wanda ka zai faɗa maka amfani ne shi alaka shi kwata shi da kai ne sai ka ki. Tun kafin Shehu Tijjani, ai akwai la ilaha illallah ko akwai istighfari, akwai salatin annabi. Amma shi da gida ɗan cikin gida, dama Annabi sallallahu alaihi wasallama an riga an sani kowane manzon Allah, kowane annabi yana da mai gado da cikin yaya ne. An lura, amma Annabi Muhammad da shi shine annabi ƙarshen zamani, ba yiwuwa a samu mai gado da shi, bai da ɗa mai gado ne. Saboda haka mukami na annabta babu, sai dai siddiqiyya da khalifanci. To wannan khalifanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mina na Annabi kai. Ai Annabi abin da aiki ne jihadi da sanya mutane ga addini da tsoro da alheri da hani abin da aka kama kamar Allah ya koyi, sannan da gyara zuciyar mutane. To yanzu shi manzo Allah kai ne wata rana an dawo da yaƙi, sai ya ce mun dawo daga ƙaramin yaƙi, yanzu ku zo ku zauna zuwa ga babban yaƙi. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mun san ba ƙaramin yaƙi da muka dawo wannan, mun dawo jiga-jiga, to wane na babban yaƙi? Ya ce na yaƙin zuciya. Yaƙin zuciya, ya za a yi ka yaƙi zuciyarka tana kahira ta koma musulma, ta koma wato mai zargin kanta, ta koma wato wanda za ta zama mai yarda da ƙaddarar Allah, wanda Allah zai yarda da ita, ta koma munakama, ya za ka yi? Ai ba hanyar da ka samu wannan in ba ka hau hanyar mutane kirki ba. In ba ka hau mutane kirki ba, hanyar mutane kirki ko babu abin da ya kai kamar yawan istighfari. Mun karanta jiya. Mun karanta jiya. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nan ko gashi wannan tsakawa na tariqati la asqaynakum ma'an ghadaqa. Ashe arzikin da muka ga tare gare mu sabon Allah ne. Da mun lizinci, mun riƙe dariƙa, mun riƙe istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah, a talauci sai a kore muna. Allah shi turo mu da ni'ima. Saboda haka a riƙe ƙwarai. Wato shi da aka ce la asqaynakum ma'an ghadaqan kasiran min as-sama'i, saboda ruwa su asalin arziki, ruwa su ne asalin arziki. Shi na sai na Umar bin Khattabi ya ce aina kana al-ma'u kana al-malu, aina kana al-malu kana al-hijra, aw aina takunu al-ma'u, wa aina takunu al-ma'u, aina takunu al-ma'u takunu al-malu, yakunu al-malu, aina yakunu al-malu takunu al-hijra. Shi wani baka ban sarki sai na Umar Khattabi duk inda aka Ko duk inda arziki an ga gano shi, to fitina za ta zo don alwani fitina. Dukiya fitina ce. Saboda haka kowane irin arziki ruwa a asar ne shi da Allah ka cewa wa anzalna minas sama'i rizqa. Mun saukar da arziki daga Allah, kuɗi na aka zubo ko dinari mina da aiwa ne, sai a sarrafa shi ta kowane hali a yi arziki. Allah ya sa mu dace. Wa zalika wanda daga ba da maru da mana bayan an ɗauke musu ruwa, an ɗauke ruwa an gare su saboda su ne shekara 7. Linabtalahu, Allah ya ce don mu jarabe su, linaktabarahu, don mu jarabe su, fihi a cikin akan wannan. Wala da mu gane kai shukuru ya godiya su, wato ilmin shuhuri sani na bayyane, don Allah ya riga ya sani, ya san abin da ya koyi ko ya riga ya san godiyar su da rabi, amma an wanda za su bayyana wa wanda kowa da gani shi ya ilmin shuhuri wanda suke shi wannan ma'ana wai Allah shi gwada wa mutane su masu godiya na, amma ai shi Allah ya sani ko? Eh, Allah ya riga ya sani. Wa man yurid an zikri rabbihi, duk wanda ya kawo da kai an zikri rabbihi daga barin wato zikirin ubangijinsa, ai ba da ya ce alqur'ani, an zikiri wato rabbihi daga alqur'ani, nadrubuhu bin nun nadrubu wa bil ya'i yadrubuhu, nudkhiluhu, za mu shigar da shi azaban cikin azaba sa'adan mai tsanani, shaƙan mai tsanani. Wa annal masajida lillahi. Eh? Lokaci ya ko? Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yaye mana.
Amin.
Allah shi gafarta mana.
Amin.
To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da tambaya cewa malam, da fata an sha ruwa lafiya. Da Allah malam, na yi wuridi na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kwana ɗaya. Kwana biyu na yi ta mafarkin ina yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Kwana biyu.
Na kwana biyu. Ganin manzon Allah kwana ɗaya. Amma kwana biyu cikin barci ina ta mafarkin ina yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Cikin mafarki. Sannan na yi mafarkin gulbi marar adadi, kuma gurbin da kuma wannan gurbin ruwansa.
Babu jira ba
Na yi mafarkin gulbi marar adadi, kuma wannan gulbin ruwansa, kuma wannan gulbin wanda bai da adadi, kuma gulbin ruwansa tamkar farin sama'u, kuma
Tamkar wani.
Tamkar farin sama'u shi ne.
Marmaro na can.
Shi gulbin farfaru ne wasu kamar tamkar ruwan sama'u. Tamkar farin sama'u. Na tashi kuma ina jin nishaɗi sosai a cikin raina. Ba Allah malam, menene fassarar mafarki na?
Wannan mawarkin, ka san shi mawarki, dama shi sai aka ce kar ka kai wasarar mawarki sai ga wanda ya san wasarar mawarki. Sannan ko wanda ya san mawarki, kar ka kai wasarar mawarki sai ga wanda a masoyinka. To idan ka kai wasarar mawarki ga maki, abin da ya faɗa ma shi ka shi tabbata haka. Shi ya ilimin mawarki. Wannan mawarkin akwai an yi shi farkon dare na ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, shi kuma ƙa'idodin da mafarki ne. An yi shi farkon dare na ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Sannan da suke magana ce ta ruwa masu haske, mace ce ko namiji ne? Sai ka tambaya. Eh, mace ta, to in mace ce a tambaya farkon dare ta yi shi ko tsakiyar dare ko ƙarshe, in ƙarshen dare ta yi shi, in mace ta akwai alama in bata ainihin samu haihuwa ba za ta samu haihuwa.
Sannan kuma aikinta zai yi kyau, sannan kuma za su samu arziki, don su ruwa in dai suna da haske bai arziki. Sannan shi kuma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin barci samun yadda Allah ne. Amma dai shi mafarki ana so in kai shi, shi ya samu yawa mai wanda ya mafarkin shi zai zuwa wani wanda zai tafi tabiri, don wanda kana ganin wani abu a wani alheri na ba na alheri ba. To sannan shi yasa sai an san mafarki, akwai wanda za ka yi farkon dare, akwai wanda za ka yi tsakiyar dare, akwai wanda za ka yi ƙarshen dare, akwai wanda za ka yi bayan kana cikin rashin lahiya, akwai wanda za ka yi kana lahiya, akwai wanda za ka yi ka kwanta cikin farin ciki, akwai wanda za ka yi ka kwanta cikin damuwa. Duk sai an yi mutum tambayoyi kan wannan, sannan sai a san wanda za a fassara kamar da Ibn Sirin ya ce. Saboda haka sai a faɗa ma mai wani ya yi bayanin waɗannan abubuwa dalla dalla, to akwai ƙarin bayani cikin mafarkin, musamman wajen bege da kuma sunan ruwan, a dai ruwan ga sauran ko ba a gama iya kasu ba. Yana da kyau a ƙara samun bayani don a ƙara masa bayani.
Sannan zuwa gaba irin waɗannan abubuwa a zanka cikin sirri cikin malami, ba nan cikin malama.
Gaskiya ya
A zanka cikin sirri saboda ba su ina kowa in kana da personal kake malami cikin sirri kai bayani.
yi. A dai na waki. Kuma da mai ka tabbatar da wannan masoyin nan shi za a kai wa fasar bayani. Don ana zuwa da mafarki iri guda, mutum uku ko huɗu ko biyar, ya taho da mafarki iri guda. Ba da abu guda sun kai, amma kowane a fasara mashi ba wani aka fasara ba. Saboda halin mutum. Misali halin mutum, wani hali yake ciki. Ni a suna da shi masara kenan, ko shi talaka ne ko mai kuɗi ne, mai lahiya da ko rashin lahiya na. Ga sunan dai duka, kowane kuma iri guda, amma kowane za a ba shi wata mace daban. Kamar da Ibn Sirin ya ce, Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu malamanmu. Uwayenmu da malamanmu su aza muka wata hanya, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da rahamarsa. Allah muna roƙon ka ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu na tsara gaba ɗaya. Allah ka gwada mana mu a junan mu barka. Duk abin da aka mu da duniya da lahira Allah ka yi muna. Duk abin da aka bukatu mu da duniya da lahira Allah ka ba mu. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda muna. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda muna. Allah muna roƙonka wannan hali da muke ciki cikin ƙasar mu. Allah muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu. Ciki ka yi mu, ciki ka aje mu. Ba mu da makoma sai ita. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙin zama lafiya. Allah muna roƙonka muna ganin wasu alamomi waɗanda suna ba mu tsoro. Ubangiji Allah abin da muka jin tsoro duka Allah ka muna magani sa. Allah ka ba mu zama lafiya. Masu son su ya mutse mu, su raba mu da ƙasa, su kawo mana sharurruka, su kawo mana yaƙoƙi, Allah ka muna magani su. Masu son su haɗa mu da abokan zaman mu, Allah ka muna maganin su. Waɗannan shugabanni da ka ba mu kuma, Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka azurta tafarki madaidaici, duka da kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka azurta da abin da zai amfane su, ya amfani jama'a don alfarman manzon Allah. Musamman wannan jiha namu, Allah halin da muke cikin rashin zama lafiya, Allah ka kawo mana sauƙi. Halin da muke cikin rashin kunci, Allah ka kawo mana sauƙi. Waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimake su. Don inda suka tafi, Allah su arziki su lafiya, su dawo lafiya, Allah su ba su nasara. Allah ka kai su ga wannan wasayar kawai. Allah ka kira musu tsarin su mulkin su lafiya. Don manzon Allah. Amarorin da Allah ya ɗora musu, Allah shi musu arzikin sauke su. Allah muna roƙonka don alfarman manzon Allah, Allah ka sa su nuna adalci, mu ko Allah ka ba mu iko musu da'a. Allah duk abin da aka damu mu da su Allah ka yaye muna. Ya Allah muna roƙonka, ya ƴan mu sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya musu gaba ɗaya. Allah ka shirya musu gaba ɗaya, musu gaba ɗaya. Allah ka shirya musu gaba ɗaya. Allah ka ƙara musu kirki. Masu neman ilimi na addini da ilimin zamani Allah ka ba su. Yan kasuwa cikin su kuma Allah ka buɗa musu. Duk taron mu da mazan mu da matan mu, yare da mai mu dukkan mu Allah muna bukatu. Kuma kowane ka san buƙata sai daban-daban. Ka san bukatu mu na gaba ɗaya Allah duka biya muna. Duk abin da muka so Allah ka yi muna. Ka daɗa mu kamar yadda muka so. Ka ba mu abin da muka so. Ka tsare mu duk abin da muka tsoro. Don albarka alƙur'ani mai Ko nesa Allah duk inda suke, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, musamman wannan ciyaman na wannan masallaci namu, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ƙara mu iyali da lafiya. Allah muna roƙonka duk waɗanda ba su da Allah ƙara musu lafiya, ko da Allah ya Allah ka ƙara mana don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda shugabanni namu da muke tare da su, waɗanda shugaba Ubangiji Allah shi saka mai alheri. Allah ya biya bukatunsa, Allah ya tsare shi da duk abin da yake tsoro, duk abin da yake so duniya da lahira Allah ka bashi, duk abin da yake tsoro duniya da lahira Allah ka karantar da shi gare shi, Allah ka mai jagora, Allah ka mai magani abin da ya kai magani, Allah ka tsaya musu tsayawanka, Allah ka mai jagora cikin al'amura ne duka, kada Allah ka mai da dabararsa, Allah ka kama hannunsa kowane al'amari, Allah shi bisa da salama don ruwan manzon Allah. Masu mai da sharri ka san su, ya san su, wanda ka sani bai sani ba, duk Allah ka yi magani don ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka wanda suka taimaka mana ga wannan aikin da alheri, Allah dukkan su ka san su, guda gudan su da gabe su, Allah duka da su. Allah ka biya bukatun zahirin wa batin, Allah ka biya bukatun zahirin wa batin, Allah ka tsare su, Allah ka musu yadda suka so, Allah ka daɗa su kamar yadda suka so, Allah ka ba su abin da suka so, Allah duk abin da a kowane suna alheri Allah ka cika musu, da sharri kuma ka juya shi kamar shi alheri ka yi musu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare su ka tsare mu. Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu zahirin wa batin, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu, bayan ka masu roƙon mu musu addu'a duk inda suke, Allah ka biya bukatun mu da nasu, bukatun mu da mu da suna alheri, Allah ka biya mana gaba ɗaya, da sharri kuma Allah ka juya su kamar sharri alheri ka biya mana don kadarin Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani, don girman sunan Alqur'ani, don girman sunan Alqur'ani, don girman bayan ka mutanen kirki waɗanda idan kun dube su suka kyauta, don alfarman wannan wata mai tsarki, don alfarman bayan ka masu azumin wannan wata mai tsarki, don alfarman Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatu da'imatan bi dawami mulkillahi, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. Mala Allah shi ƙara taimako, Allah shi ƙara ruwa ma asiri, Allah ya ƙara ma hikima da ilimi da basira, kuma Allah ya taimake ka, ya taimaki ƴaƴanka, ya taimaki almajiranka. Allah rama, Allah ya saka maka alheri. Dukkan addu'o'in da malai mana Allah shi karɓe su. Albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل